Aiki. Sai gwamna, insha Allah.
Sai dai in ce muna miƙa godiyar mu wa Allah subhanahu wataala da ya kawo mu wannan rana, muka gwada muka ga irin jama'a yadda suke karɓar mu tun daga taron da muka yi a Malale shekaran jiya da zuwa kaddamar da kwamiti na kamfen jiya a International Hotel da kuma abin da yake faruwa yau na tattaki da ake yi na mutum sama da miliyan 1. Mun yi tsammanin mutanen da za su fito kamar yadda muka tsara ne sama da miliyan 1, amma sai ga miliyoyin jama'a wanda ba za ka iya faɗan yawan mutanen da suka fito ba. Ba abin da za mu ce sai dai mu yi wa Allah godiya, kuma muna gaya wa dukkanin 'yan jam'iyyar APC da wanda suke cikin gari da wanda suke ƙauyuka da kuma dukkanin jama'ar Gombe da su tashi. Wannan tafiya, tafiya ce mai kyau, tafiya ce wadda za ta kai Gombe ga tudun na tsira. Abubuwa sun lalace a Gombe, ko ta ko ina abubuwa akwai matsaloli ta inda ba ka tsammani. Kada abun sai a samu mutum haziki mai kaifin hankali da basira da tunani da hangen nesa wanda ya san mutuncin mutane, mai cikakkiyar lafiya kuma wanda yake mu'amala da jama'a. Saboda haka muna ganin insha Allah wannan tafiya muna da nasara, kuma Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya shine wanda zai cire mana kitse a wuta da yardar Allah. Muna kira ga dukkanin mutanen Gombe da gaba ɗaya kowa ya fito ranar zaɓe a zaɓi APC daga sama har ƙasa, tsintsiya, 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 Buhari, Inuwa Yahaya da dukkanin sauran wanda suka tsaya takara jam'iyyar APC. Da fatan Allah ya ba mu sa'a kuma Allah ya ba mu gani. Ma shine za mu tabbatar musu da cewa za a yi adalci, za a yi mulki na adalci, za a zo a zauna a duba a ga abin da ya dace, ba za a yi ɓoyayyar gwamnati ba. Duk abin da ya shafi Gombe za a zo a zauna da mutanen da ya kamata a zauna da su, a yi shawara ya ya kamata a yi, ya ya kamata a tafiyar da gwamnatin jihar Gombe da yardar Allah. A zauna a rumfa a irga daga unit har zuwa ward collection center da kuma zuwa local government collection center har kuma zuwa ainihin state collection center, a tabbatar cewa abin da aka zaba an kai shi a rubuce yadda yake.
Ya za ka bayyana wannan rana a matsayinka na masoyin shi Alhaji Inuwa Yahaya?
Wannan rana yau na farin ciki ne, wadda jama'a kowa da kowa dai an samu halartar zuwa wurin nan.
Wani kira kake da shi na musamman ga mabiya jam'iyyar APC saboda su fito kwansu da kwansu su zaɓe shi a matsayin ɗan takarar gwamna?
Ina ba da goyon baya kowa da kowa ya fito ya kada wa Inuwa kuri'a 2019 da yardar Allah. Allah wuce mana ga wannan kuma shine babban mutum. Yawa.
Ranka ya za ka bayyana farin cikin wannan rana?
Allah ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ba mu nasara a cikin wannan zaɓe. Kai magana da wannan.
Yau wannan rana ce ta farin ciki 100 bisa 100, mutumin da muke yin sa tun tale-tale. Yau Allah ya kawo mu lokacin, Allah Ubangiji ya yarda. Baba Buhari.
Alhajin Allah zai shiga.
Kamar yadda na fara jawabi, yau muka gwada musu cewa namu ba irin nasu ba, tamu ba irin tasu ba ce, tamu ba irin tasu ba ce. Mun san muna da juriya, mun san muna da ƙarfi, mun san muna da lafiya. Allah ya albarkace mu da lafiyar da za mu iya tsayuwa tsayin daka, nan gani nan mura, mu kwana muna yi, mu tashi muna yi. Kuma jam'iyyar APC tana shirye ta ɗauko zaɓen nan daga sama har ƙasa, daga sama har ƙasa. Idan Allah ya kai mu watan 2, 16 ga wata, cikin ikon Allah Baba Buhari zai dawo cikin ofis a jam'iyyar APC mai albarka. Sannan za mu kawo sanatocinmu sak. Sa'idu Ahmed Alkali zai dawo mana a Gombe ta Arewa da yardar Allah. Da ba can wani Wake wake bultu ya shigo cikinmu, za ku gwada masa matsayinsa. Kun ji, kun ji, kun ji mai waƙa ya ce wani zai tsunduma a rami. Domin ya faɗa kuma ya faɗa ɗin, kun ji. Haka kuma in Allah ya yarda, shugabanmu, jagoranmu, distinguished Senator Muhammadu Danjuma Goje zai dawo mana a sanata a Gombe ta Tsakiya. Kuma in Allah da, Kanal BK Amos zai dawo mana sanata a Gombe ta Kudu. Don Gombe bana kuma kuna da burin ku sauke wannan nauyi, APC ta cika burinta. Haka ne? Haka ne? To, bayan an yi wannan kuma za mu sake ɗamara mu yi irin wannan takakkar wadda ta fi wannan. Wannan kan duk za mu gama ƙasa ne gabaki ɗaya. Ku kawo Muhammadu Inuwa Yahaya, Allah da gwamnan jihar Gombe. Na kuma tabbatar kun shirya kuma za ku yi, za mu ɗauko kitse a wuta, domin gidanmu ya cika da mutane, ba kan gidan waɗansu kango ne, mu kuma namu na mutane ne. Muna ado da jama'a. Allah albarkaci jama'a da wuce da su. Sannan kuma in Allah da, dukkan 'yan majalisu guda 24 a jihar Gombe za mu kawo su jam'iyyar APC.